Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sako ga al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da 'yan wa Afirka baki ɗaya, musamman mu 'yan Najeriya. Zaman Mina mun doki darasi babba, wanda wannan darasin za manyan malamai da 'yan kasuwanmu da matasanmu za su haɗa kai a yi ƙoƙari a yi maganin wannan. To al'ummanmu ba za mu sha wahala rayuwa ba. Al'umma ne masu son addinin Allah, al'umma ne masu ƙauna addinin Allah. In aka ce Ramadan ya an ga Ramadan ne, mutanenmu duk hankalinsa tashe yake, ina sai umra ya sami yarda Allah. Haka ne lokacin aikin hajji, sa gan ko ina mutum yake, musamman 'yan arewa masu dukiya, shi ka gan duk ko ina suke jikin su na rawa, suna so su soki wannan nauyin da Allah ya dora masu. To amma zaman Minan wanda cincin muna nan sojiya fiye da shekara 40, darasin da muke ɗauka a Mina shi yasa muka gano halayenmu, halayen da muke da shi zaman Mina. In ka koma in ka duba halayen, abu ɗaya ne, shine son kai. Son kai wanda shi ke cutan mu a baki ɗaya Afirka. In ka zo, muna da profesoshi a nan haji, muna da masu arziki wanda suke da gidaje na garari a gida, muna da 'yan boko, muna da malamai, muna da matasa. Amma mun haɗu a Mina, shagin mu ya bambanta da sauran al'umma saboda son zuciya da rashin izina da mutunta kai. An zo an ware mana wuri, an gyara mana bandakuna. Shi addinin musulunci na buƙatar tsafta da son juna da kaunan juna. Amma zai ga mutum profesa ne, gaban mutum kororo ya samu dukiya, amma ya shiga bandaki, annan zai lalace bandaki, sha ruwa, ya doki kwarban ruwa ne ya sa bandaki, tunda ba nasa ba ne. Shi wani kuma zo kafin a bari Arafa a yi wuni ɗaya a koma Arafa dawo, wuri ya lalace, ga kazanta, ga zuba da kaya, mutum sa takalminsa da kaci zo ya taka kacifan da ke zauna ciki. Rashin tsari, rashin kula da tsafta, rashin mutunta kai, faɗa a cikin haimomi. Mutum je ina wanka dan wansa yana so ya alwala, ya hana shi, in lalace bandakin, ya karya famfo da hankalinsa, bai damu ya sake dawowa ba, bai damu yan wansa su ci more abun ba, kazantan bai damu da shi. Amma gida profesa ne, gida mai kuɗi ne, ina da gida na garar a gida, dan boko ne. Amma nan shi ka gani mun bambanta da sauran al'umma. Me yasa? Ba mu da kishi. Wajen da ake bara mu ne za a je muna kwashe kaya, muna rigarga, kuma akwai wanda yake karɓi wannan kayan sadaka, mai kuɗi na gari, ya karɓa, irasa yadda zai yi da shi. Mutum izo a nan ba abin da ya dame shi na bin dokan da ya karanta na addini, abin da ya gin dama yake aiki na hajjinsa, baya tambaya cewa me ya zo yi ne zaman Mina, me ya zo yi, me abubuwan da ya kamata ya yi. To duk irin waɗannan jama'a in ba mu gyara ba, billahi lazim ba za mu iya ci gaba ba. Zargin da ma shugabanni, in ka zo Mina ka zama da al'umma da kudu da arewa, don haimomi ne muka zauna da Yorubawa ne da arewa, to biya mu ba bambanci, faɗa, kokawa, hawan mota, an da ke wata mace har ta yi suma Arafa, wajen hawan mota, wajen shiga bandaki, wajen raba abinci. Ka ga mutum ya tashi da hankalinsa. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum aswaki, shara musulunci ya umarce ni, Allah ya umarce ni aswaki, da ba zan tsoro Kallafa ma al'umma ba, zan ci kowane sallama mutum ya yi aswaki. Maka ga mutum da iliminsa da kuma yana farka daga bacci, babu aswaki, ba wanke baki, a nan zai ci abinci. Profesa ne, mai kuɗi ne, malami ne, sawa'a haka muke. Wani kabilan ya gai mu shi ringa kyaman mu. Me yasa muke haka? Babu hankuri da juna, babu afuwa da juna, ba ma mutunta juna, ba ma karama kanmu. Wannan sako ne da na doki darasi a cikin Mina. Ina fata Afirka baki ɗaya, in ka ga haimomin mu da wurin zaman mu, zaka tausaya mana. Kuma daidai muke da kowa. In ka duba 'yan Bangladesh da 'yan Pakistan da sauransu, ba su fi mu arziki ba. Mutane sun fi su arziki, sun fi su wayo, sun fi su samun kuɗi. Amma doki mutunci, mutum ga izza kansa, in mai da kansa mutum, shine dan adam, bani adam. Allah ya ce al-izzatu lillahi wa rasulihi wal mu'minin. Mu daina son zuciya jama'a, mu mutunta juna, mu fita waje, mu karrama kanmu, shi zai taimake mu a duniya da lahira. Kuma alhamdulillah an gama aikin haji lafiya. Wanda muka zo neman shine yarda Allah, Allah ka yarda da mu. Amma muna kuka wurin Allah, Allah ka canja halayen mu, da mu da masu kuɗin mu, da sarakunan mu, da 'yan boko mu, da al'umman baki ɗaya. Amma son zuciya ya kusa ya cinye rayuwar mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.